Sheikh Pantami ya gwangwaje Nuhu Abdullahi. Masu waƙar yabon Annabi sun fi 'yan TikTok iskanci, in ji Maryam Fantimoti. Sheikh Pantami ya gwangwaje Nuhu Abdullahi da babban muƙami a hukumar NIMC. Babban malamin addini kuma ministan sadarwa na Najeriya, Farfesa Isa Ali Ibrahim Pantami, ya gwangwaje jarumin Kannywood Nuhu Abdullahi da babban muƙami a ma'aikatar sadarwa ta ƙasar, kamar yadda shafin Kannywood Celebrities suka bayyana. Wannan kuma shine rahoton Rahama TV akan wannan labarin, kamar yadda muka ɗauko daga shafinsu na Facebook, inda suka ce, Minista Pantami ya naɗa jarumin fina-finan Kannywood Abdullahi Mahmud Nuhu a matsayin jakadan katin shaidar ɗan ƙasa a ƙarƙashin hukumar bada shaidar ɗan ƙasa ta Najeriya NIMC. Sanarwar naɗin na ƙunshe ne a cikin takardar da hukumar NIMC ta aika wa jarumin a farkon makon nan. A cikin ayyukan da zai gudanar a wannan matsayi shine jagorantar faɗakarwa da wayar da kan jama'a kan mahimmancin mallakar shaidar ɗan ƙasa da tsare-tsaren gwamnati kan shaidar zama ɗan ƙasa da kuma alfanunsa. Wato dai a taƙaice Nuhu Abdullahi ya zama jakada na katin shaidar ɗan ƙasa na Najeriya, kuma aikinsa kawai shine zai bi duk hanyar da ya ga za ta yi masa wajen wayar da kai da kuma faɗakar da mutane akan mahimmancin mallakar wannan kati na ɗan ƙasa da kuma irin abubuwan alkhairai wanda gwamnati za ta iya bijirwa da sunan gaba, wanda kuma babu wanda zai iya amfana da su sai wanda ya mallaki katin ɗan ƙasa. Wato dai ana hasashen a nan gaba kaɗan wasu abubuwan ma a Najeriya mutum ba zai iya yi ba in dai har ba shi da katin ɗan ƙasa. To irin wannan jan hankali da faɗakarwa da wayar da kan mutane shine aikin Nuhu Abdullahi a wannan ma'aikata ta sadarwa. Sai dai wannan muƙamin da aka ba wa Nuhu Abdullahi na shekara ɗaya ne kaɗai, kuma zai fara aikin ne gadan-gadan daga ranar 16 ga watan Satumba na wannan shekara ta 2022 zuwa ranar 15 ga watan Satumba na shekara mai kamawa, wato 2023. Amma kuma sanarwar ta ce zai iya yiwuwa a sabunta masa aikin nasa bayan wa'adin da aka ɗaukar masa ya cika, sai dai hakan zai faru ne bayan an ga yanayin kamun ludayinsa, wato bayan an ga ƙwazonsa a aikin kuma an gamsu da abin da ya yi. Har ila yau ma'aikatar ta NIMC za ta dinga gayyatar Nuhu Abdullahi lokaci bayan lokaci domin wayar masa da kai dangane da harkar katin ɗan ƙasar da kuma harkoki masu kama da haka da dai sauransu. Wannan kuma ita ce takardar gayyatar kamar yadda kuke gani, inda take ɗauke da tambarin hukumar sadarwa ta Najeriya, wato National Identity Management Commission NIMC. Kuma mun ɗauko wannan ne daga shafin Nuhu Abdullahi wanda ya wallafa domin bayyana godiyarsa ga ma'aikatar. Takardar kuma kamar yadda kuke gani an rubuta ta ne cikin harshen Turanci, amma a taƙaice da harshen Hausa cewa ta yi: Mun rubuta maka ne don mu isar maka da amincewar mai girma ministan sadarwa Profesa Isa Ali Ibrahim Pantami akan zaɓarka da aka yi a matsayin jakada na katin shaidar ɗan ƙasa. Dalilin wannan rana shine don a tallata a kuma wayar da kan mutane akan mahimmanci da kuma irin rawar da katin ɗan ƙasa yake takawa game da rayuwar mutane da kuma damar da katin zai iya basu na wasu aikace-aikace na gwamnati da kuma tattalin arziki. Sannan kuma wata dama ce da za a ringa ilmantar da mutane akan ayyukan gwamnati da tsare-tsare da suke da alaƙa da katin ɗan ƙasa. Takardar ta ci gaba da cewa aikin kuma na shekara ɗaya ne wanda zai fara daga ranar 16 ga watan Satumba na shekarar 2022 zuwa 15 ga watan Satumba na shekarar 2023. Sai dai kuma sabunta maka aikin a shekara mai zuwa ya danganta da irin ƙwazonka da kuma abin da ka yi a zahiri. Bugu da ƙari kuma wannan aiki na jakada da aka baka an gina shi ne gaba ɗaya a bisa doka da oda ta hukumar sadarwa. Daga ƙarshe takardar ta ce, wannan ma'aikata ta NIMC za ta dinga gayyatar ka lokaci zuwa lokaci a cikin lokacin da ka kasance a ƙarƙashinta. Wato za mu ringa gayyatar ka shirye-shiryenmu akan wayar da kan mutane dangane da al'amuran katin ɗan ƙasa da kuma al'amuran da suke da alaƙa da shi. Sannan wannan taro zai iya kasancewa a ciki ko kuma wajen Najeriya, amma kuma gwamnati ce za ta ɗauki duk ɗawainiyarka a yayin wannan shirye-shirye. Abin da kuma za a ambace ka a matsayinka shine jakadan lambar katin ɗan ƙasa. Don haka muna taya ka murna. Kamar kuma yadda kuke gani, ga sa hannun shugaban ma'aikatar nan a ƙasa.
Nuhu Abdullahi dai bai daɗe da karɓar wannan mukami daga gurin Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ba, kawai kuma sai ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya a ƙarƙashin tutar jam'iyyar APC, Bola Ahmed Tinubu, ya ƙara bashi wani sabon muƙamin. Nuhu Abdullahi dai an saka shi ne a cikin masu tallata takarar Bola Ahmed Tinubu wanda ake kira Asiwaju. Wannan kuma ita ce shaidar muƙamin da Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Nuhu Abdullahi, kamar yadda Nuhu Abdullahi ya wallafa. Sai dai Nuhu Abdullahi ya yi wani dogon rubutu na nuna godiya da jin daɗi zuwa ga Bola Ahmed Tinubu akan wannan mukami da ya bashi, wanda kuma Nuhu Abdullahi bai nuna makamancin irin wannan jin daɗi ba a lokacin da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami ya bashi mukami a ma'aikatar sadarwa. Hakika Nuhu Abdullahi ya ji daɗi kuma ya bayyana farin cikinsa a fili a lokacin da Tinubu ya bashi wannan mukami na taya shi tallata takararsa a jihar Kano. Har ma Nuhun ya zazzaga addu'a cewa Allah ya bawa Tinubun shugabancin Najeriya. To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, tsohuwar mawaƙiya Maryam Fantimoti ta ce taɓar da masu yabon ma'aiki ke yi ta zarce ta masu rawar TikTok da 'yan fim. Fitacciyar mawaƙiyar fina-finan Kannywood a baya, yanzu kuma sha'ira a fannin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Maryam Fantimoti ta ce taɓarar da mata sha'irai masu yabon ma'aiki suke yi ta fita 'yan rawar TikTok da 'yan fim. Kamar yadda ta shaida wa gidan Radio Freedom da ke Kano, Maryam ta ce dangane da shigarsu da fitarsu da cakuɗuwa tsakanin maza da mata da suke yi, abin ya munana da yawa. Maryam Fantimoti a cikin jawabin nata ta ce, abin da ya sa na yi magana a kai na halarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne yadda ake yawan ƙorafi akan yabon manzon Allah a gyara. Na ɗaya, a gyara alƙaluma. Na biyu, a gyara harshe, sannan a gyara ɗabi'a ta sha'irai. Maryam ta ce, saboda mu mata ne, wata sha'irar idan kika kalle ta, sa'ar 'yar da na haifa ce, za ki samu ta yi shiga irin tasu ta yara, ya kamata a gyara. Ina ganin kuma duk abin da ake yi yayin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in dai ya saba da ɗabi'a, to ina tunanin wannan abin ya yi muni. Sai dai a ɓangaren wata sha'ira ta ce sam abin ba haka ba ne, abin da Fantimoti ta faɗa ba gaskiya ba ne, inda ta ce bai dace a yi wa sha'irai kuɗin goro ba, a ce kowa ba shi da tarbiyya, hakan kuskure ne. Mawaƙiyar yabon mai sukar ra'ayin Fantimoti ta ce, batun shiga ce da yanayin waƙa da cakuɗuwa tsakanin maza da mata, kuma hukumar tace fina-finai tana iyakar ƙoƙarinta wajen tantance waƙoƙi tare da tace su. Sai dai bayan wannan sha'ira ma, jama'a da dama ba su amince da ra'ayin Maryam Fantimoti ba, wanda ta ce masu yabon ma'aiki sun fi sheƙi aya akan 'yan TikTok da 'yan fim. To Allah da ya kyauta, ku danna subscribe akan wannan tasha taku ta Sabuwar Rayuwa. Mun gode.